Mu da'awar ba da'awar daga fitina bace ba, kuma ba ma faɗa da kowa mu. Idan aka zo batun fitina, a wannan ba ma ciki. Ahlus sunna ba sa faɗa, ba sa kuma yaki da kowa. Ka duba mana abin da aka yi wa Imam Bukhari, inda fitina yake nema a garin Naisabur babu wanda yake da ɗalibansa, da ya daga fitina a can, amma bai faɗa da kowa ba, kawai barin garin yayi. Ya zo Bukharan ma, a aife ka a garin kuma a kore ka a garin, kuma kana da ɗalibai, ka fi kowa yawan ɗalibai, kuma ka yadda ka bar garin. Baya faɗa ne abun faɗa baya faɗa. Saboda haka mu a gidan mu ba ma faɗa da kowa, mu ba ma faɗa da kowa, ba ma faɗa da kowa, amma gaskiya dai ba wanda ya sai hana mu faɗa, wannan shine. Amma ba ma faɗa da kowa, ba kuma ma rikici da kowa, kuma mukan yi haƙuri duk abin da za a yi mana wanda yake na doka. In mun yi laifi da dokan da ya kamata a hukunta mu, ba mu fi ƙarfin hukunci ba. Amma abin da ba mu yarda ba shine ka mana sharri. A to wannan kuma muna zuwa mu zo mu bi hanyar da ya dace mu niƙa ka. Eh, ka mana ganganci, to za mu maka. Wannan shine. Duk hanyar da ya dace za mu bi doka domin mu niƙa ka. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam. Na'am, kafin baba ya magana.
Mamaki malaman da suke ci a sa dokar nan.
Na'am, malaman da suke ce a sa doka.
Wai duk abin da ya ƙare kan Ahlus sunna.
Akan Ahlus sunna ne.
Gaba.